Barkanku da zuwa tashar mu ta Hausa ta TV. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.
A yanda wa'ansu mazauna garin Saudiya, wato 'yan ƙasar Najeriya, yadda wa'ansu mutane suke kallon su. Sannan wata baiwa Allah ta yi magana akan wani bawan Allah, Nura Ajino. Yadda take magana akan yadda yake fassara wato 'yan TikTok. Hakan ya jawo cece-kuce tsakaninsa da wata baiwar Allah. A yadda take cewa tabbas baya tsoron Allah akan maganar da ya yi ta 'yan TikTok. Me yasa bai magana akan shugaban ƙasarsu ba, wato Muhammadu Buhari? A yadda take faɗa kenan. Ko kuma me yasa bai magana akan wato al'ummar da ake kashewa na garin Jos ba? Ga dai yadda baiwar Allah take magana akan wannan bawan Allah, wato Nura Ajilo.
Nura Ajino, yanzu na ƙara ganin wani sabon post ɗinka da kake cewa wai za a iya yin wa'azi a ja mutane saboda kada Allah ya tambaye ka wani irin nasiha kai wa mutane, me kai akan harkarka ko in haka ne. Amma dan Allah dan Annabi, me yasa kai wani lokacin baka tsoron Allah ne? Yanzu kai ɗan Najeriya ne, asalin ka ɗan Najeriya ne. Kana garin Saudiya kana neman tuwo sa? Mu ma haka ne. Mu ma asalin mu duk 'yan Najeriya ne, mun zo neman arziki. Dukkan mu duk iri ɗaya ne. Me yasa shugabanmu da yake aikata badakala, baka je ka yi nasiha a kan shi ba, ka ce ka yi mafarki an ɗaɗɗauro shi da sarƙoƙi, ko kuma ka yi magana kan 'yan Boko Haram, ko ka yi magana a kan mutanen da ake kashewa waɗanda ba su je ba su gani ba, 'yan garin Jos da gari iri-iri, duba ka fito ka yi magana ba? Masha Allah tabarakallah Nura Ajino, sai akan 'yan TikTok. Sai akan 'yan TikTok. To wallahi wannan magana taka ba gaskiya ba ce, kuma duk wanda zai yarda da wannan mafarkin naka, wallahi tallahi shi ma ya samu taɓin kai. Wannan abun mun yi shiru mun zata abun na wasa ne, kana fitowa yanzu na ga sabon postin ɗinka, ka fito ka yi magana cewa wannan mafarki naka akwai mafarkin mutane da ake amfani da su mutanen kirki, kai subhanallah baka yabi kanka ba ko kana ciki ko baka ciki, wannan ba mafarki ba ne, kawai kai dai ka ga abin da ka gani. Eh, ba mu ce babu TV a lahira ba, saboda za a nuna wa mutane abubuwan da suka yi, kamar TV aka ce za a nuna wa mutane abu gashi nan rayuwarka ce komai abin da ka yi mun san da wannan, amma ba a ce akwai waya ba. Nura Ajino, har ana cewa wata ta matsa ta masahe, kai kuma duka jika wandonka da fitsari, masha Allah ashe akwai fitsari ma. Gaskiya Nura Ajino, wannan abin naka ya fara bata mana rai, ka gane? Yar uwa ma ta fito ta yi magana na ji akai, kuma ni ma gashi nan na fito zan yi magana akai, kuma ina kan magana akai. Gaskiya wannan magana taka ba gaskiya bace. Akwai wani bidiyo na da ka ɗauka ina begen manzon Allah, kake cewa wai gashi nan abubuwa ya fara yi, wa'azin da kai, mafarkin da kai ya fara tabbata, an fara shiriwa. Rabbal kaba Nura, ba mafarki za ka yi ba, ko mutuwa za ka yi a kai ka lahira ka je ka dawo ka zo ka yi min wa'azi, ba ji zan yi ba. Ka fahama? Yawwa, mu ba ma ɗaya daga cikin wayanda za ka zo ka wani ƙanzan kuregen ka ce wani wai mu shiryu. In ka ga mun shiryu, shirya ce ta Allah, ba kuma wanda ya saka hannu a ciki ko kuma wanda ya mana wannan irin mafarke mafarken naka. Ka gane Nura Ajino? Yawwa, don haka la ka ƙara zuwa kana cewa ka je ka yi mafarki wani wai an kama 'yan TikTok ko ba a kama 'yan TikTok.
To, Allah dai ya sauwaƙe, kowa dai ya ɗebo da zafi bakinsa.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa.